Mita 92.1 zangon FM cikin birnin Katsina ke gabatar muku da shirin Kowane Tsuntsu. To a cikin shirin namu na yau za ku ji cewa ashe dai kare da bare ba bare, in ji jagoran jam'iyyar PDP a jihar Katsina.
Yau kawai abin da suka yi, sun je ne su bayyana ma duniya inda muke ɗin nan na to ga nan. Mu ba mu hidima da su ba. Muka yi rally, ba ɗayan su da ya zo. Muka yi zaɓe, ba ɗayan da ya zo. Me muka rasa yanzu?
A cewar jagoran jam'iyyar PDP na jihar Katsina, babu amfanin yi makiyashi kabari.
Da APC Katsina da PDP Yakubu Lado duk magana guda ɗaya ce. Shi yasa ma suka hana mutane takarar local government don su ba su APC ta yi mata adawa.
Masu sauraron gidan rediyon Bijin FM mita 92.1 zangon FM cikin birnin Katsina, Assalamu alaikum. Barkanmu da kasancewa tare da ku a daidai wannan lokaci da muke kawo muku shirin Kowane Tsuntsu. Shirin da yake baiwa 'yan siyasa da ma sauran al'umma dama don baje jabdalar siyasa a salo na shugabanci ko jagoranci da ake yi masu ma damar babu cin mutunci ko ƙarfin siyasar a ciki. Sunana Abdulrazak Ibrahim Yusuf Kafin Soli, wanda ni ne zan jagoranci shirin a yau. To madalla, bayanan da suke fitowa na sauya jam'iyya da wasu mafidifitan 'yan siyasa suka yi a satin da ya shuɗe, to baya fata haihu. Domin kuwa a cewar jagoran jam'iyyar PDP na jihar Katsina, Alhaji Mustapha Muhammad Inuwa, a wata hira ta musamman da muka yi da shi, ya ce idan dai abin da ake faɗi cewa mutum 40,000 sun fita daga jam'iyyar PDP, a nuna adadin mutanen da suka sauya shekara a gansu, idan dai har ta tabbata, to lallai PDP za ta zama kisan baki sai taro, domin ko a yanzu PDP ta riga ta zama ɗibgauja fama. Maganar 'yan takarar jam'iyyar PDP kuwa, ya ce ana shafa masa mai a baki ne kawai, domin kuwa ruwan sanyi baya maganin ɗari.
To gaskiya ne kamar da ka faɗi, jam'iyyar PDP tun ba tun yanzu ma, tun kafin mu shigo ta da rikice-rikicen da kuma duk ba kawai ba ne, son zuciya ne. Ban matsala abin da ke damun mutanenmu, musamman waɗanda Allah ya ba dama su jagoranci hidima ta jama'a, ba jama'an ne a gabansu ba, su buƙatar su ce son zuciya su ce a gabansu. Dan saboda duk rikicin in ka ɗauke shi tun daga nan jihar har ka tafi national ɗin, wato ƙasa baki ɗaya, in ka cire son zuciya ba abin da ya kawo shi. Sanda aka gina PDP an gina ta ne akan abu wani gida manufa ta al'umma. Yanzu ɗauki nan jihar Katsina, idan ka ɗauki suka kafa PDP, in ka ɗauki mutane irin su Alhaji Kare Alhaji Leo Kaita, su Alhaji Kare Malam Umar Musa, su Ahmadi Kurfi, su Alhaji Lado Dan Marke, su Alhaji Aminu Makera, su Inusa Rimi, su Alhaji Sani Zangon Daura, su Shehu Inuwa, da duk irin mu nan wurin waɗanda lokacin muka rufa ma marigayi Alhaji Kare Malam Umar Musa baya, da su ma da Musa Musa, su Abu Ibrahim, duk waɗannan manya-manyan da ka sani, wani manyan 'yan siyasa, Alhaji Iro Dan Musa, duk su ne ba suka taru da makamantansu suka kafa jam'iyyar. To amma sai aka zo aka waye gari sai wani mutum wanda lokacin ma da ake fafutukar kafa ita jam'iyyar shi ko kusa bai ma isa ya zo kusa da wurin da ake tara ba, bai isa ya zo ba. Amma yanzu sai so ce a shi ne ke so zama shi shi kaɗai tilo, shi kaɗai, wai shi ke da PDP, shi zai sa ta aljihu, abin da ya ga dama ya yi da ita yanda yake so yanda ita. Kaga wannan ya nuna abu ne ma na rashin tunani, rashin sanin ya kamata, rashin hankali na rashin me aka sa ina aka sa gaba.
Amma dakta, an ci rashin hankali ganin cewa yana cewa yana amfani da kuɗin shi ne da dukiyar shi da lokacin shi wajen aiki da ita jam'iyyar.
Ta ina yayi kuɗi ma da yake kasuwanci bai ke da ita. Wato ban so mu shiga cikin wannan magana, ai shi ya sa bar kamar da muke son san abin da aka yi. Sun san mun san da ake kasuwanci jam'iyyar nan, ba shi ne magana ba. Amma abin da yake shine abu na jama'a, in dai siyasa dan jama'a ke ko ba ma yanzu shin siyasa ne akwai ana magana ta yanzu da gaba ko ana magana 'ya'ya da jikoki, haka ake sa ya jam'iyyar din. To akwai wannan riƙe mu abin da kace mu yarda da shi ba mu yarda ba, muka je kotu. Kuma ba ma mu kaɗai, in ka kula kamar yadda ce muka jihohi kusan 26 a Najeriya nan ake da wannan rikici irin namu. Ɗauki kamar Kaduna inda aka yi mataimakin shugaban ƙasa bai san waye chairman ɗin shi na ɗin shi ba. In ka ɗauki nan Kano, manyan mutane waɗanda su aka kafa jam'iyyar fiye su Aminu Wali irin su ba san su wane ne shugabannin jam'iyyar da ke mazaɓar su ma, bari magana karan hukuma ba a yi da su ba. To siyasa ko ta mutum ɗaya ce a ɗauka ma je ka an baka haka, shi in zaɓen ya zo ba jama'a kake nema ba, to ta ina za a samu jama'a? Ka zo ka ce mutane dole yanda kake so da yanzu haka in ka samu bindiga a kunne ban san wane ne chairman ɗin ward ɗina ba na PDP dan Musa Ɗaukar.
Kila za a iya cewa da ku shiga cikin su aka yi da
To haka ake yi, ai mu muka ce haka ake, sai kowane mutum ya zo na maka abin da ke so a ba jama'a dama wanda suke abin da muka ce kenan, abin da kuma kai mun kotu kenan.
Kuma wannan shari'a za mu ci gaba da har ƙarshen, har Supreme ko kuma shin mutane da suna aiki da hankali. Bai yi wannan abun a Zamfara ba, APC ba ta yi ba, me ya ja mata? Ba har zaɓe aka yi da gwamnati, duk 'yan majalisa aka je aka rushe saboda tun farko ba gina jam'iyya akan gaskiya ba. Kwanan ba yi wannan abu Plateau ba. To mutane in ma je kama su shi ba su aiki da me ya faru baya. To wannan dai abu ne ke so muna mutane cewa wanda muke tare da su wannan magana mun ce mun kai ƙara wuri biyu, muka kai ƙara da wannan kotun ta jiha da kuma kotun ta gwamnatin tarayya. Ta jiha ta yarda duk abin da muka ce na rashin adalci, na rashin gaskiya, na anya da alƙaliya da an yi mana. Illa iyaka da ƙarshe ce mu bai da hurumin sauraron shari'a. Ba wai ba mu da dalilin yin ƙorafi ba ne ba. Shi cewa bai da hurumi. To amma akwai sauran jihohi waɗanda aka kai irin wannan kamar guda biyar yanzu misali an yanke hukunci, dukkaninsu kuma an yanke hukunci cewa an yi rashin gaskiya, an yi rashin adalci, an watsi da wancan zaɓuɓɓuka da kai. Ɗauki kamar Rivers, da APC da PDP duk abu ɗaya suka yi. Da ke dama APC Rivers da PDP Rivers ɗin ta ƙarƙashin Wike duk magana guda ɗaya ce. Kamar mu nan garin ne da APC Katsina da PDP Yakubu Lado duk magana guda ɗaya ce. Shi yasa ma suka hana mutane takarar local government don su ba su APC ta yi mata adawa, ana so APC su zama ana post.
Amma an ce sun hito, gashi sun hito 'yan takara kuma
mutane to ai ba su sai form na
sun gaya ma 'yan takarar cewa kila nan da wani lokaci sun kai abin kotu za su iya sayan.
Ba wata kotu, ƙarya suke. Yau me yasa aka yi kotu? Ba ba da dama a sai form din ba ne ba? An sai musu form din, an sai form din ko an ce mutane zai sai form, an ce kansu za a sai musu ko ba sai ba. Ka bari in gama, ba wai magana majalisar ƙananan hukumi ba. A'a, hatta sauran zaɓuɓɓuka da za a yi 2027 in an zo wannan PDP tasu abin da aka tafi da shi kenan. Ai ba ɓoye magana bace ba. Wannan shugaban su Wike da gwamnan Benue sun faɗa cewa su 2027 ba su da ɗan takarar shugaban ƙasa in banda Tinubu. Ba ɓoye magana bace ba. To in ko har jam'iyya ta ce ba ta da ɗan takarar shugaban ƙasa sai na APC, to ga mu sauran zaɓuɓɓuka in ma ka tsaya mai ka tsaya ba wahalar banza bace ba. A ɗauka ka tsaya kana takarar ɗan majalisar jiha ko kana takarar ɗan majalisar tarayya ko majalisar tarayya ko ma gwamna, amma jam'iyyar ka ta ce ba ta ɗan takarar shugaban ƙasa na APC, to me za ka shiga yi?
Dokta, ganin cewa kun yi wannan shari'a kuma gashi an kai ta a kotu, ga abin da ta faru a matakin jiha, kuma kuna da hurumi na ɗaga ita wannan shari'a.
Gaskiya ne.
Shin kuna da ƙwarin gwiwa na cewa idan kuka yi gaba za ku iya yin nasara?
Ha, me zai hana? Yau shari'a nawa aka yi ta ƙaramar mataki aka rushe ta sama, ba san iyaka. Amma wannan tabbata ta magana za mu ɗauka ƙara daga nan har Supreme Court sai inda za mu je. Kuma yanzu mana da sauran guda ɗaya wacce ba a yi ba a kotun tarayya. A ɗauka ma shin a tattara a ce da ƙarshe ma duka an yi ba mu samu nasara ba. Ai ba na ne kaɗai ba. A yanzu haka muna maganganu da jam'iyyu.
Kamun mu zo kan magana ita jam'iyyai, akwai ma ƙorafin da wasu mutane ke maganan cewa kun je kun karɓi wata jam'iyya domin shiga siyasa ko wani abu makamancin wannan.
Ai ba ƙorafi ba ne ba, wannan magana ce da ba ta siyasa aka karɓa ba. Abin da jama'ar ƙasar nan suke so a yanzu shine a yi jam'iyya ta haɗa. In za ka magana da mutum 10, takwas ko tara ko ma duka goman nan ce muka za su dai dan Allah dan annabi a ne a yi wata jam'iyya daban. Ana da APC ba haɗaka aka yi da ba ta kai inda ta kai, kuma duka da kafa APC da yan zaɓe duka ba a shekaru guda ba. To saboda muna nan muna maganganu da manyan mutane na jam'iyyu daban-daban a gayyuwa a tafi tare a yi jam'iyya guda ɗaya. Kuma kafin lokacin, domin saboda halin da muka sani na irin gwamnati da ke ciki, yau ana iya zuwa taro, kana ganin abin da ke faruwa Kano ne, yau a tura 'yan sanda nan gobe sai muka ce to kafin nan mu samu jam'iyyar da za mu iya amfani da in za mu yi taro mu kira da sunanta, in za a yi maganganu a yi da sunanta. In ma daga ƙarshe an ƙi a yi mana rajista ta ita jam'iyyar da ake na mata haɗaka, muna da jam'iyyar da dama ita tana ƙasa kuma ba sabuwar jam'iyya ba ce ba. Hatta ma zaɓen da ake ikirarin Abiola ya ci da ita aka ci zaɓen nan, akwai ta ko'ina a ƙasar nan. So muna nan muna hidima da ita, kuma da yadda Allah za mu ci gaba da idan an samu damar da aka yi jam'iyya ta haɗaka, alhamdulillah. In ma ba a samu ba, za mu yi amfani da wannan ya kasance ita ce mataki, ita ce tsari wacce za mu yi amfani da ita domin hidindimun siyasa mai zuwa.
Iyakacin abin da al'umma suka sani a baya-bayan nan, dukkanin abin da ka ɗauko kakan taho da shi kuma haka ka ga nasara. Mu ɗan koma baya kaɗan kan abin da ya faru a jam'iyyar PDP. Ka yi wata ɗaukowa da aka yi ta ƙarshen nan wadda kuma baka yi nasara ba a kanta. Shin yanzu kana da ƙwarin gwiwa kasancewa za ku ɗauko wata sabuwar abu kuma ku shigo da sauran al'umma
A ni ban yarda cewa ban yi nasara a PDP ba.
Na'am.
Wala mun yi nasara da ma mu taɓa yin irin ta ba. Na farko ka mu koma tarihi. Daga sanda muka bar gwamnatin Alhaji Kare Malam Umar Musa 2007, da aka zo aka yi zaɓe 2011, zaɓen Shema na farko yana gwamna. Ai mun ɗauko CPC ko? Da aka yi zaɓen nan PDP a jam'iyyar PDP me ta yi a nan jihar? In ma banda maciya amana NCPC Waɗanda yanzu kuma su suka shigo cikin PDP suke nema su sake irin wani amana. Ai da Shema bai yi sakantan ba. Lokacin da aka yi zaɓen shugaban ƙasa da 'yan majalisa, PDP a nan ko dubu kashi 25% samu ba na ƙuri'a. 'Yan majalisar tarayya waɗanda aka yi zaɓe na zahiri cikin mutum 14, cikin 'yan majalisa 14, mu muka ci 12. Musawa da Matazu 'yan takarar mu suka raba na ƙuri'u da Hadiza da Hannatu. Wannan ta koma AD, wannan ta tsaya CPC. Ƙuri'unsu in ka haɗa sun fi wanda ɗan PDP ɗan Lami Garba ya samu. Sai Zango Ɓaure. Sai kuma Dutsen ma da aka samu ɗan takarar ya mutu, daga ba aka ba election. Amma sanatocin nan guda uku dumu muka ci su. PDP ba ta samu kashi 20% ba. Wannan kenan. Aka tafo 2019, ka gane, da aka yi zaɓe mai PDP ta samu? Lokacin shine mulkin Shema na ƙarshe. Me ta samu? 2015 kai, me ta samu? Komai ba ta samu ba. Wannan kenan. Da aka zo muka shigo ita wannan PDP ɗin da ake magana. Bayan 'yan APC sun ce ko da mu ko babu mu suna iya yi. Muka bar su muka tafi. Na farko dai muka haɗa rally ɗin da lokacin Shema ya bi su, da Shema da duk wanda yake goyon ba bai shiga cikin hidiman ba. Muka kira rally na zuwan shugaban ƙasa, har gobe in kana magana za su ga maka duk Najeriya ba a yi ralin da aka yi a Katsina ba. Da Shema da duk wanda yake tare da shi bai hidima ba. Wannan ba nasara ba ce ba? Na biyu, aka zo zaɓe. Duk waɗanda kake gani yanzu a cikin APC ɗin nan waɗanda suka yi taro jiya ake ce masu stakeholders. Daga sama har ƙasa dukkaninsu babu ɗaya wanda bai nan lokacin da aka yi zaɓen 2023. Ko akwai? Babu wanda bai nan. Da wanda da tsohon shugaban ƙasan, da gwamnan da ke ci a lokacin, da tsohon gwamnan da ya bari ya biyo su Sheman, da shi gwamna mai ci yanzu sannan yana ɗan takara, da wanda suke ce ma abin da sanata Abu Ibrahim ɗin, da wayannan ministocin da na da ɗin da na yanzu wanda suke kai yanzu, ministoci uku kenan da na da na yanzu misali ko, da duk waɗanda ka sani za ka faɗe su suna da sanatocin nasu dukkaninsu suna wurin. Aka yi zaɓen shugaban ƙasa ba mu kada su ba. Ana jihar Katsina ta kawo APC, to sai a ce ba mu yi nasara ba. Wannan gaya wannan fa jihar shugaban ƙasa fa, wanda ke ci yana ci ba ya sauka ba, ana ba a lokacin yana tsoho ba, da gwamna mai ci wanda aka bi ana ta koran mutane wanda suke tare da mu daga aiki, da 'yan siyasa da aka sa hakimai, aka sa magade, aka sa masu unguni, cewa da tsiya kowa sai ya je ya kawo rumfan shi. Ni a garin ma mukamai aka ta raba ma mutane. In an ba ƙananan hukumomi miliyan 20, su ƙaramin hukuma sai aka ninka musu, aka ce sai an abun nan. Amma da aka zaɓen shugaban ƙasa ba mu kada su ba. A idanun shugaban ƙasa yanzu Tinubu suna da wata kima, suna da wata daraja na idanun. Sannan zaɓen gwamna mun san me ya faru. Na ɗaya dai mun ɗauko talla wanda dama bai saiduwa. So da sanin muka zo PDP mun tarar sun riga sun gama yin primaries nasu, sun tsaye da Yakubu Lado. Kuma kai ka san tsaye ba da Yakubu Lado ya ci zaɓen gwamnati ta kowane ɓangare. Sannan kuma ga irin abubuwan da ya yi na daƙile ma ka a ci zaɓen. Sai dama ba zaɓen ake so a ci ba, ba shi aka zo a yi domin a ci ba. Kuma wannan wata magana ce daban, lokaci da ya kamata ita za a yi ta. Kaga magana a ce wa mai nasara ba wacce hidima, wallahi tallahi mu ba haka ba ne ba. Alhamdulillah mun yi nasara fiye da ma yadda ake zuwa. An ce da mu babu mu ana iya. Sai ta bayyana an zo an kunyata. Ran da suka yi rally ana aka ka gani kowa kan shi ƙasa yake, ba wanda yake ɗaga kai ma saboda ba abu za ka sai kujeri. In an ɗaga hannu sai a ɗaga mu kujeri hannu. Daga nan da aka tashi ga nan mutane ba kowa daban-daban aka ba. Wannan ya tafi Abuja, wannan ya tafi nan, wannan ya tafi nan. Wasu suka tafi Daura suka huce haushinsu akan wanda bai ji bai gani ba, babu dalili. Suka yi mashi maganganun da ba shi ne ba, wanda ba shi ya jawo ba. So kaga ashe magana a ce wai ba mu yi nasara ba da muka tafi PDP 2023 ba gaskiya ba ne ba. Mun yi nasara alhamdulillah, kuma har yanzu da kima da mutuncin mu mutane suna gani. Kun san cewa siyasa an yi a lokacin, kuma lokacin mai aka ɗauka, an ɗauka ba mu iyawa. An ce ko da mu babu za a yi, amma aka kunyata. Duk abin da ke duk kuɗin da baka zato mun da labarai an kashe. An ɗebo kuɗi kamar me an zuba akan abin da domin a ga an ci zaɓen shugaban ƙasa, amma ba a ci ba. Kuma ka gane ko ejen ba mu yi ba amfani da shi ba, da jami'an tsaro da wani yanda jama'a ne kawai suka zo aka shiga abu aka yi. Saboda kaga ashe ba magana ce ta yin rashin nasara ba. Kuma da yadda Allah muna nan akan wannan, mu abin da yake gaban mu mai jama'a suke so, ba wai mu me muke so ko me ake son mu da shi ba, me jama'a suke so. Jama'a ƙasar nan ba su yin APC, ba sun PDP, kuma an zo an lalata ta, an maida ta abin kasuwanci. Karka suna neman wata hanya, wata mafita domin su samu dalilin da za su daga cikin kangi da bala'i da masifa da halin da ake.
Idan da jam'iyyar PDP za a biya muku buƙatar da kuke nema a kotu, za ku dawo jam'iyyar PDP?
Ai ba mu ce mun fita ba mu. Mun fa jam'iyyar PDP kuma ce kamar koran mu aka yi kamar lokacin Shema ne, ni ba fita PDP, shi ya kore daga PDP. Ka gane? Amma mu yanzu abin da muka ce a dawo a je duk wani wanda yake son ya takara tun daga mazaɓar ward zuwa jiha, duk kowane ne a bashi form ya karɓa ya cike a je a yi zaɓe. Shugabannin jam'iyya ba mu ci a ce da tsiya dole ne sai na ba da waɗanda su ne ana kuma kuskuren da kullum mutane suke sai ka ce dole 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 kai sai ka mu daga tarihin da muka sani na siyasar Katsina musamman har yanzu ni ban ga wani wanda ya je ya zauna ya kukuta da tsiya ya yi structure wadda ake ma structure tashi ta party ba wacce kuma ta zo ta zaɓe shi ba. In ka ɗauka tarihin tun daga 1999 mu koma baya baya ɗin ma 1999 har ya zuwa yanzu ba wanda structure da ya ta zaɓe shi. Saboda kaga shi ɓata lokacin mu muke, wahalar banza ce muke, ka bar jama'a. So matsalar mutane da kasa gane kai wanda kake son da tsiyan nan kai shi kake so sai an bashi, shi ba lalle yana son ka ba. Kila kai Allah ya jarraba da son shi, shi Allah bai jarrabe shi da son ka ba. Saboda ka dan me mun ga lokacin da CPC wanda suka kafa CPC a gidansa ɗakunan su da aka zo ana magana fa in takara ko magana su ba sa. Ita kan lokacin PDP sanda ake 1998 lokacin da aka kafa ta a gidan Alhaji Ahmadi, waɗanda suka kafa PDP da dalilin da suka kafa da aka zo zaɓi Malam Umar aka zaɓa. Mun gani lokacin APP wanda suka kafa APP a gidan Alhaji Alhaji Kare Abu Yaro, waɗanda sun yi ta ne musamman don saboda tsohon gwamnati Ida Barda, da aka zo zaɓe Janairu Ɗan Tamaki aka zaɓa. Mun ga wannan gashi nan duk in ka ɗauki hidimar siyasar nan haka take gaba ɗaya haka tafi lokacin APC da. Saboda mutane ke wahalar da kansu suna ɓata wani na ɗaya dai kai da Allah shi ke. Na biyu jama'an ma ka ba su dama sai ga cewa kila wanda yake haƙilan nasu sun magaji da shi wani suke nema da sai a zo a nan. Amma a ce wa demokaradiyya ba a son zaɓe, a ce demokaradiyya ba a so a ba mutane dama, wai sai dai wani mutum ya ɗauki fam ya ce wane zan ba da wane da wane da wane da wane. Ba siyasa ba ce ba, demokaradiyya ba ce ba. Kuma tsakani da Allah ba za mu yarda da wannan ba. Kuma shi yasa in yanzu misali abin an kira mu maganar sasanci ba sasanci ma ɗaya a dawo a ba jama'a dama su je su zaɓe. Duk in waɗannan mutanen da aka zaɓa su mutane suka zaɓa mun yarda a ba kowace ƙaramar hukuma ko wanda ke ce masu ruwa da tsaki su je can su yi da musu kawo mana kawo shugabanni. A zo jiha yi, amma wani mutum shi kaɗai ya zauna ce sai yanda yake so zai yi, don saboda duk wanda zai iya zama kan kujera yana kan kujera, ko wanda zai zo ya ba shi hannu su gaisa shi ba zai yarda hidima da shi saboda abin da ke su kullum duk abin da ya ce a ce yi to mu ba isa ba. Wani ma can na gaba da su ba su ba mu yi da saka zo bare su bare inda aka idan mu suka zo su ga abin nan ai ba su muke ba, hidimar jama'a ce ake.
A jiya an yi taro na masu ruwa da tsaki na jam'iyyar PDP a APC, wanda kuma taron nan ya ƙunshi mutane daban-daban har da tsohon shugaban ƙasar Najeriya. Kuma an yi wannan taro ne don tattaunawa akan abin da ya shafi zaɓen ƙananan hukumomi da wasu abubuwa suka shafi jihar Katsina. Ko kana da abin cewa akan
A to me shafi APC da APC kansu ko la ya ka abin da na sani guda biyu magana cewa gaskiya na gani abun na hamma abun mamaki har shi tsohon shugaban kasa aka ce ya ba da kyautar daloli. Na ce to shi wannan riga Allah ma ya taimake shi, ina je ban san ko na bace amma dai ko nawa ce ga cewa dai Allah ya taimake shi kuma muna mashi murna. Amma abin da yake muhimmi shine kamar yadda na ce ɗazu, duk waɗanda ga sun tare taron dama suna nan ciki, ba wani wanda ya zo jiya ko akwai ɗaya gaya mana cikin waɗanda ka gansu taron na dukkan su jiya wanda bai na lokacin ga zaɓen 2023 ina suka je me suka yi? To bari yanzu yanda gwamnati mutane ga yunwa, ga rashin tsaro ya lalace, ga talauci, ga bala'i iri iri, mutane yan APC ma ke abin nan ɗinta. Saboda kaga na ba abin nan ne ko me magana zaɓen ƙananan hukumomi, zaɓen ƙananan hukumomi ba zaɓe za a yi ba. Waɗanda dama ake suke tare su yan PDP sun yi musu yadda za su zama ba su da hamayya, babu hamayya zaɓen ƙananan hukumomi ne wanda an tara jama'a an kashe kuɗin mutane aka magana zaɓen ƙananan hukumomi. Magana ce kawai ranar zaɓe amma je a faɗi an sha saboda na ɗaya dai PDP ba tsaya takara ba saboda dama haka aka tsaro wannan PDP da take da ragama mulkin dama ba ta yake da APC, so ba za su babu adawa saboda kaga babu maganar takara. To me ka magana sai ayo taro?
Amma an ce ba su tsaya takara ba tun daga su 'yan takarkaran suna ta ikirarin cewa
To suna ina? Ka cike INEC form ne? Baka cike ba. Dan jam'iyya ka cike form, jam'iyya na jam'iyya ita ke gudanar da zaɓe, a dai ba ta san kana takara ba, ba a sikirin naka ba, a san kana takara, so ba inda sunanka zai fito wajen ɗan takara.
Dakta, su koma gida su huta.
To dama a su je a tattara abin da za a wajen zaɓe, dama duk magana guda ɗaya ce in sun yi da za su bi wannan hidima. In kuma sun gane gaskiya sun san ce magana yaudara ce da duk sauran mutanen da ma suke da tunanin za su yi wani abu ƙarƙashin PDP wannan tsarin da inda shi aka yi da shi, to sun zai ɓata lokacin su. Wasu sun je sun yi ɓata lokacin wasu ma su duk abin da sun sani abin nan, amma an zo an ƙi barin su sai fom kuma an ƙi a sai musu fom ɗin. An masu alƙawari za a sai musu fom ne. An saya? Ba saya ba. Daga inda kuma baka cire baka cike INEC fom ba baka takara. Jami'a ma ba za ka yi sunan ka ba. Tunda sai an haɗa da fom ɗin INEC ne za a cike, sai a haɗa da na jam'iyya.
Sai jam'iyya ta tura sunan ga 'yan takararmu. To a tambayar jam'iyyar PDP da suke ta kai musu ta 'yan takara ta kai ba. So duk wannan sharhole da ake da wannan bikin da ake cewa wai an kaddamar da zaɓe, kawai an daina dan dai amma ban ga dalilin yi wala. Kawai je su kwance su kansu, musamman 'yan APC ne su kwance su kawai shike na ranar zaɓe sun tabbata su ne zaɓa, tunda babu wanda ya tsaya takara da su, ko ana son su ko ba a son su, kaga dai dole dole su ne. Kuma duk wannan abu da ake ta magana yau wai an karɓi mutum 40,000, to na daidai ka gane shi kan shi filin da aka ce an karɓi mutum 40,000 bai ci mutum 5,000.
Jam'iyyar ku ta PDP kusan baya ga rigingimun da suke faruwa, an ga tsohon shugaban jam'iyyar PDP ya tafi kuma da wasu mutane wanda aka je gidan gwamnati wanda aka ce an karɓi akalla mutum 70,000 ko 40,000. Shin za mu so mu ji yaya wannan abu
To na farko duk waɗannan da ake ce an karɓa, da waɗanda mayo aka karɓa yanzu in baka sani ba, ka bincika ka ji, duk gaba ɗaya hidimar 2023 sun yi hidimar PDP? Ba su yi ba. Mutane su wannan ne kake magana a wannan ɗan Bakori ɗin nan, Samson Gambo, Rabi'u Gambo, yaran shi ne. Sai waɗannan yaran Majigiri, duk hidimar shi ma suka yi. Tun da muka shigo hidimar PDP 2023 ba su hidimar ta ba, hidimar APC suka yi. Wuraren da suke ma a matsayin suna yan PDP antifati suka yi. Kowa ya sani babu da babu yau magana ba ce ba. To ashe kaga yau kawai abin da suka yi sun je ne su bayyana ma duniya inda muke ɗin nan na to ga mu nan. Mu ba mu hidima da su ba. Muka yi rally ba ɗayan su da ya zo. Muka yi zaɓe ba ɗayan da ya zo. To me muka rasa yanzu don sun tafi? Da can suke ai. Waɗanda suka zo suka fara zama da mu da suna ana rigima da ya kula domin ɓoye musu ba. Mun faɗa in za ka tambaye su ba zan zo in kama suna ba saboda ba abu na ba ne. Amma ɓaro ɓaro mun ga musu to mun hubuwa ba dan mun yarda da ku. Amma tunda kun zo ba za mu ce muku a'a ba. Amma mu mun san ga abin da kullum hidimar su ta APC, an ba su kwangila ta APC, ana cikin duki da duk abin da kasan APC da su ake. Kaga ashe wannan kawai an yi ne dan dai a gama ta. Kuma sannan ka ce 40,000 ko wasu ce 40,000, wasu ce 70,000. To ni abin sani hatta Karkanda wannan stadium na Kankan Dogo ba a yi shi ba dan ya ɗauki mutum 40,000.
Kila wakilai suka turo ai.
To suna ina na ina, amma ba haka aka ce ba. Shi aka gwamna ya karɓa mutum 40,000 ko 70,000. Ni ko na san hatta wannan wurin da aka gina bai cin mutum 5,000. Ka gane? A ɗauka mashin wakilan ne aka turo na takarda ba? Ko yanzu zan iya zana maka suna mutum 100. Baka san akwai wanda lokacin zamanin Bature ba aka tabce an ba wani mutum sarauta, aka ce a bashi ƙasa, sai aka rubuta mashi har da garuruwa a tarihi aka yi su, aka dukka rubuta, aka rubuta, aka rubuta gari 100, aka ce mashi gashi an bashi, Bature bai sani ba, aka rubuta aka ce gashi an bashi gari 100. Amma a zahiri in ka bi duk garin da aka bashi wuce gari bakwai bakwai. Saboda da shi ne ai ba wani abu ne wanda yake bako ba. Kuma ka gane ai dama a irin wannan lokacin na ana gwamnati ba kowa ne ke da jimirin gwagwarmaya ba, ba kowa ne ke da jimirin yadda ake ne ba. Duk kwaɗayi ne da zato za a samu. An yi wannan lokacin Jonathan a nan jihar Katsina an yi, mutane suke ta gogoma, mun koma PDP, mun koma PDP. Aka tafi, aka tafi, abin da ake sa ran za a zo ba samu ba. Wayanda ma ka tarar suka sai ka tarar sun fi ku kuka, wayanda ka tarar din wanda su aka fafutuka da su aka hidima ba su samu ba, sun fi ku kuka. Kila ku da kuka jama'a kun fi su riga mai kyau, to kuma kun tafi kuna sare, kuna sare, kuna sare, ba a ba da ba. To ka jira shekarar zaɓe ta matso ka gani. Haka kuma zaka ji ana kumumuwa ana cewa an bari, dan saboda a lokacin an fahimci ga inda jama'a su karkata, an yi ga inda an yi zaɓe za a ci. Kasa akwai mutane da yawa su Allah a baki yake ba dan an yarda da shi ba, ko mun gani ake su a siyasa uwarsu ba ta mutuwa. Dole akwai wanda su dole kullum suna cikin sai inda gwamnati take. Kuma har yanzu an kasa zama ɗan ƙaruna, dan saboda ba yadda Allah ke yi ba, shi yasa sai Allah baka da halinka. Ka shiga gwamnatin na daidai gwamnati gagare ma amma ganka ba san kana yi ba, amma abin da yake rabanka baka gwamnatin ma sai Allah ya kawo shi da zaka. Amma da yake ba Allah ka ce ba, ka ɗauka dabara ka ce kake, sai ka watsa sai ka tafi, sai ka je ka tarar da cewa abin can ba haka yake ba. Saboda kamar wannan wallahi daidai da rana ɗaya bata da daidai mutanen nan dama kwata-kwata ba mu hidimar siyasa nan ba su nan muka ci zaɓen mu na shugaban ƙasa, ba su nan muka yi rally namu wanda ake santan shi har yanzu a Abuja, musamman gidan Atiku, har gobe suna santan ralin nan. Ba su nan muka yan APC suka yi ralin da daga kujeri sai maka kowa in ka lura da ka kalli biyu da za gaba da yake daga kai sama kansu ƙasa yake, saboda ba abin za a daga kai su gani. Ba su na duwa ina mutanen suna ma sun suna yi duk da su aka yi. Wani daga cikin su ma ɗauka in ya zo hidindimu ta PDP in yayi shine za a ce dalilin shi akai. Allah da yake ya taimaka bawan shi sai ya hana shi shigowa cikin hidimai, ya tafi kuma aka yi kuma hidimar ta yi armashin da shi ya mulkin shi gama bata taɓa yi ba.
Aka yi da mu aka yi an komi ko menene ba ko a cikin wannan hidima.
Dokta, mu koma kan abin da ya shafi tsaro. Kamun mu zo daga ƙarshe kan kiran da za ka ga mabiya baya da suke bibiya ko musamman kan al'amuran da ke tafiya a jam'iyyar PDP da kuma inda za a dosa nan gaba. Gashi jihar Katsina tana ɗaya daga cikin jihohi da ke arewacin Najeriya da ke fama da matsalar tsaro. Shin ko akwai abin da za ka ce kan haka?
Wato tsakani da Allah ne hidimar tsaron na ta kusan da kai gashi na daina sha'awar magana. Maganar nan guda ɗaya ce an ki a yi ta. Duk hidimar tsaron na duk wani kame-kame da za a yi da wani maganar sasanci da wani abu nan, wallahi duk labari ne. In an so a yi maganin tsaron ina ta kamar da na sha faɗi kuma har gobe zan ci gaba faɗi kuma duk wanda yake zai iya ga zan gaya ma, wallahi in an so a yi maganin tsaron ba a wata uku an gama shi. Gwamnatin tarayya ita ke da haƙƙi, ita ke da ƙarfin yi, ita ke da damar yi, amma ba ta da ne ba ta yiwu a ce kana faɗa da mutane baka shiga cikin inda suka yaƙe su. Jiragen sama fa gwamnatin tarayya ke da shi da sojoji waɗanda an koya musu an iya ka rayuwarsu duk da aka ɗauke su aiki kenan, kamar a ce su je su yaƙi. Dajin nan ƙwara nawa ne? Mun ce a shiga cikin dajin nan, a je a yaƙi mutanen nan. Duk mutumin da yake cikin daji bandit ne, da yaro ɗan shekara 7 da ɗan shekara 80, wallahi inda yana cikin bashi daji, namiji da mace, bandit ne ko magoyin bayan bandit. Dan me za a ta bari ana gallaza mutane, ana wahalar da mutane? Gwamnatin jiha ba ta iyawa, ba ta da ma'aikatan, ba ta da iya ƙwarewa, ba ta da kayan aikin. Iyaka abin da gwamnatin jiha take yi ta taimaka ma jami'an tsaro, wanda kuma ana yi. Muka ce mun yi a shekara 7 na faɗa mun kashe, yana nan da shi, ina da shi a rubuce, biliyan 7 da miliyan 200 wajen taimaka ma jami'an tsaro akan harkar tsaro a cikin shekara 7 da ina sakataren gwamnati. Biliyan 7 wanda ni na sani da ofis ina da miliyan 200, kuma kowane akwai wanda ya sa hannu ya karɓi kuɗin. Wannan gwamnatin na ji labarin sun ce a cikin wata 9 ne ko a cikin shekara ɗaya sun kashe biliyan 30. Kaga ba wai ba a ba da abin da ya kamata ba ne, amma jiha ba to jiha iyaka bindiga take iya sayan mutane ta ce pop action. Mutane da suke da bindigogi na zamani su zaka tunkara da pop action, ko mutum za a ɗauka a lokacin gama wanda jiha za a ɗauka, menene training ɗin da aka ba su? Babu baiwa. Gwamnatin tarayya ita ke da wannan haƙƙin. Magana a ce ba a sasanci yaudara ce. Ka gani mun yi sasanci nan, mun taɓa yi aka shekara 2 ma ba a wani abu a nan garin. Amma matsalar shine daga inda jiha ɗaya ke sasanci wata ba ta ba inda zai kai. Kuma shi in ma jika kai sasancin, ka gaya mani ya za ka yi da mutum yana da ya mutum 100, 200, 300 a ƙarƙashin shi, kuma da bindiga a hannun shi, kuma ka ce ya daina sata, ya daina fashi, ya daina kidnapping, ya zai rayu? Ka bar shi da bindiga. Mutum yana da akwai wanda ke da yaro 200 ko 300 a ƙarƙashin shi, kuma suna cikin dajin nan. In yau ka ce ina ashi kenan an yi sasanci, amma ka ba su da bindigogin su. In ma sun ce sun kawo bindigogi, ƙarya suke, na banza suke kawowa. Ai mu mun yi, sai su kawo muku wasu matattun bindigogi, amma mu na kirkin suna can, kuma kuɗin da zaka bawo sai kuma sai ka sake sayan bindigogi da su, sake sayan harsashi da kuma duk ina ga maka duk shekara in wannan yanayin ya zo suna cewa ai sasanci. So na ɗaya dai babu damuna, saboda daji ya zama sun zama exposed, irin babu abin haka.
Buɗe yake.
Sannan suna son dabbobin su su fito su tafi inda suke kiwo, kudancin ƙasar nan da sauran wurare. In ana wannan sasanci za a bar dabbobin su fito su tafi. Sannan za su zo kasuwanni, za su yi sai za su yi wani duk shekara irin wannan lokacin suke neman a sasanci. Amma ka jira ruwan damana ya zuba ka gani, duk abin da suke ba za su daina. Maganin wa'annan mutanen yaƙi. Abin da yake kulle yake bani mamaki, yake bani al'ajabi shine Najeriya nan sojojinta suka yi yaƙin basasa a Ojukwu shekara uku. Kuma a lokacin ka duba dajin inda aka yi yaƙin, ka duba ko lokacin ma waɗanne irin makamai ke da akwai, amma a shekara 3 a gama. Kuma sannan Ojukwu ne yana samun gudunmawa daga irin su Farashi da wasu ƙasashe da suka goyi bayan shi. Kuma ga inyamurai da ƙarfin zuciya da ƙoƙari da kirkire-kirkire, amma a shekara 3 aka kawo ƙarshen wannan yaƙi. Sai mu a ce ana wani shekara 10 ni na hau jirgin sojoji na zagaya daji na, wallahi daga sama kana ganin mutum yana tafiya, kana ganin babur, kana ganin sanuwa, kana ganin ba abin da ba ka gani. Inda ke da ɗan rukuki gidajen nan kaɗan ne, amma a ce wai a shekara da shekaru sai dai kullun labari, kullun labari, ana ta ɗiba kuɗi ana abin nan. Wannan duk wani abu ne da gwamnoni za su gane, su haɗa kansu, su je samu gwamnatin tarayya, su ce ba su tashi sai an ba su tsari, an ba su plan cewa za a fara yaƙi daga ranar kaza zuwa lokaci kaza. In ma gudunmawa ce su yadda za su ba da gudunmawa nan, kuma a fara abin nan kamar yadda ce na sha faɗi, dukkan jihohin nan a fara abin nan lokaci ɗaya. Yan Sokoto su tafi, yan Zamfara su tafi, yan Kebbi su tafi, yan nan Kaduna, me matsala a ciki? Nan Katsina su tafi. To lokacin ma muna shiri da Nijar, sun yadda za su tafi su ma daga can su kama mana. Ka ce ai wannan ai wata 3, a ce kuma na ƙasa na tafiya na sama na ba su haɗin kai, ka ce ma ai wata 3 ba a gama wannan abun ba. Dajin nawa ne? Wa'annan mutanen na Cikin dajin su ne Fulani, amma sai ƙarya. Yau a ce an kashe mutum 300, gobe a ce an kashe mutum 100, ko kaza ba a kashe ba. To su mutane da suke ƙauyuka nan ya suke ji? Ina garinmu, sa ɗauki garinmu, na san an ce ba a kashe kowa ba, sai na ji gwamnati na cewa ta kashe mutum 300. Dan Allah da Annabi ya zan ji? Sai in ɗauka cewa ba da sauran sarin cewa za a yi mana kenan. To amma ya zama labari, ya zama ƙarya. Kuma yau a ce wannan dajin an kashe bandit 300, ai da babu sauransu a wannan dajin dai na ƙaramar hukumar. Ko an kashe 100, a yanda ma aka lissafi, yanda na samu labari, mutum 400 aka ce an kashe da daji 'yan tumaki da wani daji na wajen Bichi. To in har an ce an kashe mutum 400, sauran mutum nawa suka rage? Kuma a ce a kashe mutum 300, 400, gwamnatin tarayya bata nuna hotunan su ba. Su gugu fa aka kashe nawa? Su gugu yake kuwa ne daga Zamfara nan. Gwamnatin tarayya ita ta ba da bayani, ta saki hotunan shi ake tuna. Sai da aka kashe mutum 400 da ba taɓa yi ba, kuma a ce shi na ba bayani. So ka ni Amurka gani ba magana ce ta a faɗa abin da ake ba, ba magana ce ta farfaganda ba, magana ce ta ana neman zaman lafiyar nan dole. Wanda duk ya san Amurka kullum yana addu'a Allah ya kawo mana da zaman lafiya a nan ƙasa. Saboda babu zaman lafiyan ba mutanen karkarar ne a kaɗai ya shafa, ya shafi kowa da kowa. Saboda ka zo a yi abin da yake shine wanda ya kamata yi. Gwamnatin tarayya, kada gwamnoni abin da a je a gaya musu gaskiya, kuma a gaya musu sasancin da suke cewa za su yi ba mai ɗorewa ba ne ba. An yi Zamfara bai ba, an yi wajen yanzu Kaduna misali, an ce yanzu sasanci a Birnin Gwari, amma sauran garuruwa ana ci ana kashe mutane. To ba yan Kaduna ba ne ba? Mu nan in ka ce ka sasanci a Dan Musa Lokacin Gama, ana kashe mutane a Kankara, ana kashe su a Matazu da sauransu, ba yan jihar Katsina ba ne ba? Abin na gaba ɗaya ake so a zo a yi. Kuma abin da ne yasa abin ke tada mana, wallahi a lokacin gwamnati ba abin da ba mu gaya musu. Akwai da haushi suka ringa yi ne jami'an tsaro saboda maganganun da na faɗi da muka je mitin a gidan Abila. Kuma ita gaskiya ɗaya ce. Wurin nan sai da muka gano inda ake sayar makamai a Jos. Mu nan muka yi tura har sai da aka so mu makaman, muka kuma nuna mu sojoji, muka ba su, muka ce ga address ɗin wurin. Muka gano inda ake sai da masu uniform a Kaduna. Muka nuna mu sojoji, muka ce ga inda ake sayar da uniform ɗin nan. Amma wala talaba abin da aka yi. Sai ka ɗauka cewa mu ne ke wahalan nan, jiha ke wahala, amma gwamnati tare tsakanin da Allah bata mai da hankali aka. To mun ɗauka yanzu an sa da minista ɗan Jigawa wanda aka samu taimakin shi ɗan Zamfara, ko dama an taɓa yin minista ɗan Zamfara. Tun ma da ake ministoci na tsaro daga gwamnati ba da zaɓi yan arewa ne ake ba. Amma me aka yi? Shugaban sojojin ma a lokacin ai yan arewa ne, da na saman da na ƙasan da shugaban sojoji abin duk yan arewa ne. Amma shin saboda Allah da sai abin mu ciki wani bala, yanzu ga Maiduguri ta sake rikicewa. Haka ake so mu ta rayuwa? Wasu na can suna gina ƙasar su. Ka duba amma ake Lagos, ka duba ake a Ogun, ka duba amma ake a jihohin nan na South South, kullum za ka suna yin sabon aiki, suna abubuwa waɗanda suke na ci gaba. Amma mu an zo an tauye mu, an nuna ai shi kenan a daure mu da wannan maganar rikicin rashin zaman lafiya ɗin nan, dan dai saboda kawai shi kenan mu ci gaba da lalacewa. Ilimi an lalata, ba mi duk inda aka ce ma ana karatu a nan jihar, musamman a wayannan ƙananan hukumar, lalata ƙarya ake. Malamai yau sai ka ce mutum yana zuwa makaranta sau ɗaya sau biyu a sati. Noma da kiwo an daina, kasuwancin an daina. To me ɗan arewa mu nan musamman ka ya rage mana? Me ya rage mana? Bara ko ita ce yanzu kullum take karuwa, masu yin ta kullum suke karuwa. Dan wanda ma bai bara yanzu ya kuma yana bara, wanda bai ya maula kuma yana maula, wanda da shi ake zuwa wurin shi a nema yanzu shi ke nema. Abu da kawai ke karuwa a nan ƙasa yanzu kenan, amma ba da abu na ci gaba.
Me saƙonka na ƙarshe ga magoya baya da kuma jawabai na ƙwarin gwiwa, musamman akan abin da ya shafi shugabancin ku na jam'iyya?
To na ɗaya dai mutane a ci gaba da sa haƙuri, kuma muna tabbatar masu mu dai muna nan muna dukkan irin abin da za mu ga cewa an samu damar da al'umma za su zo ya kasance su samu hanya, su samu madafa wacce da ita za a amfani jama'a su yi abu. Wata abin da kullum nake ce wa mutane, hidiman nan fa wajibi ne mu yi ta, wajibi ne dan saboda abu ne wanda ya shafi jama'a, ya shafi al'ummar yanzu, ya shafi 'ya'ya da jikoki. Ba magana ce ta wai wane ba, wannan na iya mutuwa yanzu, dole ta ci gaba, saboda harkar ƙasar nan ta zama da aikin ci gaba da dokoki ta siyasa ake yin su tun daga ƙananan hukumomi har ya zuwa gwamnatin tarayya. Ta siyasa ake sarrafa dukiyarmu, ta siyasa ake mana mulki, ta siyasa ake mana doka. Shi kaga yin hidimar siyasa ta zama wajibi ta kowa da kowa, kuma a yi abin da za a samu mutane waɗanda jama'a ce a gabansu, tsoron Allah ne a gabansu, ba mutanen da suke zo su tara abin duniya ba. Ka gane? Ya kasance to kuma wannan in an yi sai an sa haƙuri, musamman adawa. Adawa ba ta da kwangilar za ta ba da, ba ta da mukamin da za ta ba da, ba ta da wani hukuncin da za ta ba da na tsoratarwa ko wani abu. Abin da adawa ke buƙata jajircewa, kuma mun gani an yi 2015. So fatan mu jama'a su tafi a fahimci wannan al'amari. Duk wanda ka sani zai gaya maka cewa ana cikin hali, ana cikin yanayi. To menene mafita? Hidimar siyasa. Dan saboda ta nan ne ake samun shugabanni na kirki. In aka samu shugabanni na kirki, ai shine za a samu ci gaba wanda zai shafi 'ya'ya da jikoki. To in kuka ce ba ruwanka, kowa ma ya zo ya mulke ka, kowa ma ya zo ya jagoranci, kowa ma ya zo ya sarrafa dukiyarka, to wannan Shine aka sa kai cikin yanayi. Sauran ƙasashe da muka taso tare da su yanzu muna fintaka, me ya jawo shugabanci? Wannan halin da muke ciki duk matsaloli ne waɗanda aka yi sakaci, aka kawo ido, aka sa tsawon lokaci. Sanda ake magana har muka bar gwamnati Allah shi kare Malam Umaru, ba a banditry. Abinda kawai ake faɗa tsakanin makiyaya da Fulani wajen cin amfanin gona. A nan ɗin ma mai ko kuma Niger Delta, Malam Umaru da ya zo shugaban ya ɗauko hanyar, amma ina nufin mu nan Katsina. Amma sai gashi lokaci saboda sakaci, saboda ba shi ne a gaban mutane ba. In za ka tuna, akwai sanda aka kashe mutum 100 da wani abu a ƙasar Sabuwa, amma a nan gidan gwamnati ana fati lokacin da Jonathan ya zo, gwamnatin shi. Fati ake ba, ana biki, ana shagali, an kira Sani Danja ne ko wane ne, ana rawa, ana kira can ga mutum 100 da wani abu ya mutu. To me nuna damuwa? Akwai an nuna damuwa a nan wurin. To kaga wannan shine irin abin da ake kauce, ba wai dan buƙatar mu, in dan buƙatar mu ne mu kanmu, wataƙila damuwa muna can mun bi layin da ake ta abin nan, amma la talla ba shine ba. Mun yi tabbatar da Allah zai tambaye mu damar da ya ba mu, me muka yi. To wannan shine, jama'a su jajirce, su yadda cewa ana da buƙatar sai musamman matasa masu ƙananan shekaru ba su da abin yi, su tunanin 'ya'yansu, su tunanin jikokinsu. Allah na iya raya su shekara 50 nan gaba a nan ana kuma fiye da haka. Shin a cikin wannan yanayin, a cikin wannan yanayin za ka yi haka, a cikin wannan 'ya'yanka za su yi, a cikin wannan jikokin za ka yi, a cikin wannan ake tunanin 'ya'yan jikoki za su yi? To kaga shi wannan aiki ne namu gaba ɗaya, ba wai sai mai nan takara ba, ko sai mai neman muƙami, ko ɗan kwangila, ko wanda yake ganin an yi gwamnati. To in wannan ne kaɗai ke ƙwara, nawa ne za su yi? In ka ce sai mai neman takara ke zai shiga hidimar siyasa, to kana magana kawai kansuloli 361, camomi 34, ɗan majalisa 34, ɗan majalisar tarayya 15, sanata uku, sai gwamnati taimaki. Ba su ne zababbu ba. In ko ka ce a dan masu neman kami kwamishina ake, wanda da aka kwamishina suka fiya shine kila ka kwamishina 30 ko 40. To suka ɗin za su yi siyasa. Siyasa ta kowa da kowa ce. Dan saboda magana ce ta shafi rayuwarka, magana ce ta shafi rayuwar 'ya'yanka, magana ce ta shafi rayuwar jikokinka. Muna masa da wani addu'a saboda abun alherin da yi. Muna Malam Umar Musa addu'a saboda abun alherin da yawa ba su san ma yayi ba, dan ba lokacin sa kai ba. Sardauna ko mu ba mu san, ba mu da ayan sanin mulkin shi, mun dai san an ce akwai Sardauna, akwai wani, amma abubuwa daga hazan suna amfana al'umma, ko ba haka ba ne ba? To shi shugabanci dama ba na mutanen da ake shugabanta ba ne ba kawai, na mutane na al'umma masu a shekara ɗaura masu zuwa. Shi yasa ma addinin mu aka ce akwai addu'a da ake sa ran an yi za a karɓa ai mai shugaba. Wace aka mutum yin kanshi ko yin baban shi ko yin maman shi ko yin wacce yake so ko wanda yake so ko na ba. Shugaba aka ce dan zo shugaban nan shi ne zai yi abin da zai amfana al'umma shekara ɗaruruwa masu zuwa, ko na kirki ko na banza. Saboda ka fatan mu jama'a, dan Allah a jajirce, a manta da dukkan wani farfaganda da ake ana kaza ana kaza, yau mutum 700 sun koma 7,000, 70,000 ko miliyan 7 sun koma APC. Duk wannan labari an yi can baya. Yan neman su je mu yi za a samu ne su jira, ko ba samu za a yi ba, tunda wanda suka tarma din ba su samu ba, bare su da suka faɗa yanzu. Kuma da ka koma rinka ake, me za ka yi? Ka riga ka faɗa.
To da kuma haka ne wannan shiri na Kowane Tsuntsu ya kammala. Yanzu a madadin dukkanin waɗanda kuka ji muryoyinsu, sai kuma wanda suka tallafa min wajen ganin cewa shirin ya zo gare ku, Ibrahim Abdullahi Nusa Dutsen Ma, Basiru Usman Dayi, da gidan rediyon Bijin FM mita 92.1 zangon FM cikin birnin Katsina, Abdulrazak Ibrahim Yusuf Kafin Soli, nake cewa mu zama lafiya, bisalam.